Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 7. Wani iri ya ji a ransa amma a fili ya ce, "To kawu." A ran shi yana tuna irin dagun da yake sha da Bila akan idan yana jin ta zai mata kishiya. Har rufe kanta take a ɗaki ta ƙi buɗewa tana kuka, ita ba ta son kishiya. Da ƙyar yake shawo kanta yana mata dariya ya ce, "Wasa nake miki my soulmate, har abada ke ɗaya ce matar Aliyu." Saurin goge hawayen da suka zubo masa ya yi, yana dawo da hankalinsa, jin kawu na masa magana. Har bakin mota ya raka su kafin ya dawo yana jinjina fitina irin ta kawu Umar. Sai dai abin da yake burge shi da shi, rashin son abin duniya. Daman su huɗu ne gidansu, Abban shi Abba ne babba, sai kawu Umar, sai kawu Bala, da autansu kawu Rabe. Dukkaninsu kuma da 'ya'yansu, amma shi baya son shiga cikinsu saɓanin kawu Bala da ya ɗora son duniya akan dukiyar gadon da aka bar masa, duk da da kansa ya yi ihsani lokacin da za a yi rabon gado, ya ce ya bar musu ƙaramin kamfanin Dadi na noma da ke Jigawa, da dai haka tarkace banda tsabar kuɗi da aka ba wa kowannensu. Amma har yanzu kawu Bala dukiyar a idon shi, don kuɗin da ya ɓata a rashin zuwan shi kamfani suna da yawa, amma bai ce masa komai ba, duk da ya sani, shi dukiya abin da ya ɗauke ta samamma ce, ƙararra ce, komai yanda aka mutu aka bar masa haka zai mutu ya bari. To meye abin haɗama, duka rayuwarmu barinta za a yi bare wata dukiya da inda aka same ta za a bar ta. Lokacin da ya koma ita ma Momi faɗan ta masa, akan ya dinga shiga 'yan uwan babansa, kar su ƙullace ta su ce ita take hana shi. Washegari kusan tare suka fito za su tafi da Momi, Bila a hannunta cike da tausayawa. Ya kalli Momi ya ce, "Gaskiya Momi ya kamata a samu mai rainon nan, kina wahala da yawa, ga aiki ga raino." "No ni ba ma wahalar ya fi damuna ba, kawai yawan fita da ita ɗin ga asibiti majalisar kowa na zuwa shi ya sa, amma zan sa a ƙara kawo min nanny ko ta sake yarda da wata." Washegari Momi ta sa aka kawo mata 'yan aiki su biyar, amma Bila fir ta ƙi yarda ko taɓa ta su yi. Ran Momi ba don ya so ba ta kalli mai kawo mata 'yan aikin ta ce, "Kwangila ce na baki, duk wacce kika kawo Bila ta yarda da ita kina da kamashon cash 200,000, sannan zan biya ta 150,000 a wata." Laure na zaro ido ta ce, "150,000 Hajiya sai ka ce ma'aikaciyar jinya?" Tana haɗa fuska ta ce, "Ina faɗa ne ban cika ba?" Cikin sauri ta ce, "A'a Hajiya, ai ke kafin ki faɗa ma kike cikawa." Mai rainon Hajiya ƙarama kamar an samu an gama. Sauran da suka zo tare duk sun yi tsuru-tsuru, yau sun ga samu sun ga rashi. Lura da haka ya sa Hajiya su ma yi musu alkhairi, duk da ba haka suka so ba. Sun yi godiya kafin su tafi. Laure tana murnar Allah ya taimake ta ta samu 'yar aikin da za ta yarda da Bila. Yarinya sai fillancin jaraba, 'yar aiki ma sai ta zaɓa, Allah sa kar ta min baƙin ciki. 200,000 nan ina na taɓa kama 50,000 ma. Ita kaɗai ta dinga zantuttukanta tare da tafiya da niyyar nemo waɗanda za a dace. Nasrin na zaune ta gama sallar magariba, Khalifa ɗan anti ya zo ya ce mata, Abba na kiranta. Sai da gabanta ya faɗi kafin ta miƙe ta kalli mamanta, da ta yi tagumi ta ce, "Mama zan je Abba na kirana." "A dawo lafiya," ta faɗa. Tare suka koma bayan ta gaishe da kowa Abba ya amsa, yana washe baki tare da cewa, "Dalilin da ya sa na aiko a kira ki Nasrin ina son ne ki dawo nan da zama. Komai naki ya dawo nan ga ɗaki can sufaya ba kowa, ya zama mallakinki." Ba Nasrin ba kowa da ke falon sai da ya girgiza. Cike da ɓacin rai Mama Lami ta lafto wata ashar tare da cewa, "Ita asuwa. Me kake nufi wai Alhaji me ka haɗa da yarinyar nan? Dangin uwa ko na uba iye? Ka sanya ta makaranta ɗaya da ɗiyanmu. Mun ƙyale ka hakan bai ishe ka ba dole sai ka cuso mana yarinyar nan marar asali gidanmu. Tana daga gefen ma tana kawo mana matsala ina ga kuma ta dawo kusa." Cikin fushi Alhaji ya daka mata tsawa ya ce, "Ke uban me na haɗa da ke? Gidanki wai ko nawa? Ki dinga magana gatsal sai ka ce gidan ubanki ne. Ke ma ko Nasrin ta dawo nan da zama in ga uban da zai hana ki tashi. Ku ban waje." Kowa sai da ya tsorata da irin yadda Alhaji ya yi wa Mama. Ita ko sosai ta shaƙu ta ƙara jin linkin tsanar Sabrin a ranta. Ji take yi kamar ta kashe yarinyar ta huta. A fili ta furta, "Ni Alhaji ni ka zaga saboda wannan gantalallar haɗuwar titi? Ni Lami uwar 'ya'yanka Alhaji ka zaga yau, na gode." Ta faɗa tana yin fuhu ta yi gaba. Tsaki ya ja yana kallon Nasrin da take jin ta fi kowa tashin hankalin hakan. A nesa-nesa ma 'yan gidan suna gallaza mata. Ina ga kurkusa. Ya ce, "Tashi gobe za a gyara miki ɗakin 'yata."
To Abba kawai ta iya faɗa kafin ta miƙe a tsorace. Gabanta na lugudan faɗuwa. In banda ba ta son musu da Abba, da ba za ta amince da dawowarta cikin mutanen da ba ƙaunarta suke yi ba. Sannan ma ya za ta yi da mamanta da ta saba kwana jikinta? Daidai da rana ɗaya ba su taɓa kewar juna ba. A haka har ta ƙarasa boys quarters ɗin. Ita kanta mamanta ba ta so haka ba, sai dai ba ta da yanda za ta yi ne. Ta ƙi nuna wa Nasrin ɗin rashin jin daɗinta a kan hakan. Washegari sai da Abba ya sake aikowa tukun Nasrin ta koma cikin gidan. Banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Don har ga Allah mugun tsoron Mama Lami da yaranta take. Kwanan Nasrin 3 da dawowa cikin gidan, sai dai ta duƙunƙune a ɗaki. Idan sun dawo daga makaranta Suru kawai ke farin ciki da dawowarta. Mama Lami ko da sun haɗu harara ce. Don Alhaji ya ce ta sake ta dake ta ko ya ji ta sake aibanta ta, zai ɗauki mummunan mataki. Hakan ya sa ta bar komai a ranta. Ashraf ko ta katsa ta tsare ko kaɗan bai samu damar da zai shiga inda take ba, duk da yana jin kewarta sosai. Da yana murna ta dawo kusa da shi, sai ya ji ai gwara can ma a kan nan ɗin. Sauƙinta ɗaya wajen mamanta take yini, sai ta ga Abba ya kusa dawowa take komawa ɗakin nata. Gaba ɗaya da ya kalli yanayin fuskarsa, ka san baya cikin farin ciki. Dafo shi Momi ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri Habibi, tunda Yaya ya umarce ka da ka je yana buƙatar ka ne. Ko ka manta yanzu kai ne kawai yake kallo matsayin ɗa?" Momi, ni fa ba wai na ƙi zuwa ba ne, ba na son ne na tafi ban nemo Nabila ba. Ina son shi ma na yi mishi albishir da ita. Shi ya sa kawai. A ran Momi ta ce, daman baka mance da maganar nan ba. A fili kuwa cewa ta yi, kar ka damu Habibi. Kafin ka dawo na nemo maka ita, amma ina son ka tafi ɗin kamar yadda ya buƙata. Yana maraicewa ya ce, kin yi alƙawari fa Momi. Tana sakar masa murmushin so ta ce, insha Allah Habibi. Hugging ɗinta ya yi ya ce, na gode sosai. Yau ta kama tafiyar Aliyu Egypt. Momi ta yi masa rakiya har airport tare da Bila da yake jin zai yi kewarta ta musamman. Sai da Momi ta ga tashin jirgin su, kamin ta dawo gida tana masa addu'ar sauka lafiya. Shiru tai tana kallon window. Tunani take wanda ita kanta a kashe ta bata san tunanin me take ba, duk da kasancewar dare ya fara. Tunowa da makaranta ya sanya ta kallon agogon bangon da ke manne jikin bangon ɗakin. Ta ga ƙarfe 12 saura. Gyara kwanciyarta ta yi tana kashe hasken ɗakin. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Can cikin bacci ta ji kamar mutum a kanta. Ƙoƙarin ihu take ta ji an rufe mata baki da hannu. Tashin hankali ba a gwada maka rana. Kaɗan ya hana Nasirin ba ta saki fitsarin tsoro ba. Iya ƙarfinta ta fizge za ta ƙara fasa wani ihun ta ji an sake rufe mata baki. Cikin muryar da bata taɓa tsammani ba ko a mafarki ya ce, ki natsu Nasirin, ni ne. Tana zaro ido waje duk da duhun da ke cikin ɗakin tsabar ruɗu. A matuƙar firgice ta ce, Abba. Ƙara rufe mata baki ya ce, ki yi a hankali Nasirin. Tana fasa kuka ta ce, ka fita don girman Allah Abba, na shiga uku. Abba, ko ka yi mantuwa ne? Nasirin ce fa ‘yarka. Cikin wace irin murya ya ce, ba laifina ba ne. Wallahi laifin zuciyata ne da ta kasa control ɗin kanta a kanki Nasirin. Tun lokacin da na fara arba da ke Allah ya jarabce ni da muguwar ƙaunarki. Duk yanda zan kwatanta miki irin son da nake miki Nasirin, wallahi na yi ƙarya. Ina son ki, son da ban taɓa yi wa wani mahaluƙi irin shi ba. Zan iya komai a kanki Nasirin. Dan girman Allah ki aure ni, wallahi zan iya mutuwa idan baki aure ni ba. Rintsa idonta sosai Nasirin ta yi tana jin kalaman Abba kamar ɗigar dalma a cikin kunnenta. Wace irin murya ta takaici ta ce, Abba, ka manta da wacce kake tare ne? Ni kake faɗa wa kalmar so? Matsayin uba fa na ɗauke ka. Wannan ɗin ba komai ba ne Nasirin. Soyayya ba ruwanta da babba ko yaro. Wallahi da gaske nake, aurenki zan yi Nasirin. Idan kin amince Juma'ar nan ma a shirye nake a ɗaura mana aure. Idan ban aure ki ba zan iya mutuwa saboda son da nake miki ya zarce misali. Tana miƙewa cike da takaici ta nuna mai hanya ta ce, fita Abba ko na yi maka ihu. Tun muna mu biyu. Kafin kowa ya san halin da ake ciki. Yana shirin riƙo hannunta ta fizge tare da fasa ƙara. Ai kafin ka ƙifta ido Abba har ya bar ɗakin. Kuka ta fashe da shi tana haɗa kanta da gwiwa. Wannan wace irin rayuwa ce? Wai ita Abba zai duba ya ce yana so bayan matsayin uba take kallon sa? Sannan ma ya san sarai ɗan shi yake son ta. Bata gama wannan tunanin ba ta ji duk an shigo ɗakin. Kallon ta Momi da Suri da ihun ya tado su don Mama Lami suna ji suka yi buris a tare suka ce, lafiya dai ihun ki muka jiyo. Gabanta na faɗuwa ta kalle su tana shashsheka ta ce, mafarki ne na yi daman shi ne na tsorata. Duk ajiyar zuciya suka sauke. Anty ta ce, addu'a ya kamata ki yi ba ihu ba. Ki yi addu'a ki koma bacci, sannan kar ki faɗa wa kowa ko ma wani irin mafarki ne kika yi. Sai da safe.
Ta faɗa tana yin gaba. Suri za ta fita ta kamo hannunta ta ce, "Don Allah ki tsaya mu kwana tare. Wallahi tsoro nake ji. Ga alamun kin tsorata a mafarkin nan sosai." "Ba damuwa to." Ta faɗa tana kwantawa gefenta. Sai sannan ta ɗan ji sassauci. Tunani cunkushe a ƙwaƙwalwarta. Sai wajen ƙarfe 3 barci ya yi awon gaba da ita. Washegari haka ta tashi sukuku, ko a makaranta ba ta yi karatun kirki ba. Kallo ɗaya za ka mata ka san akwai muhimmin abin da ke damunta. Daman ba ta da wata ƙawa da take sharing matsalolinta da ita. Mamanta ce babbar ƙawarta da take faɗa mata komai nata. Sai dai kuma a wannan karon ba ta jin ko ita za ta faɗa wa wannan al'amarin da ya zo mata a bazata. Ko da ta dawo makaranta, ɓangaren mamanta ta nufa, don ta yi niyyar ba za ta koma ba. Kallonta mama ta yi ganin duk ta yi sanyi ta ce, "Nasirin, lafiya na ga kin canza?" Tana kwancewa jikinta ta ce, "Ba komai mama." Bayan isha'i Nasirin har ta kwanta Khalifa ya zo ya ce, "Anty Nasirin, Abbanmu ya ce ki dawo za a rufe gida." Tana jin haushin Abba a ranta ta ce, "Nan zan kwana yau." Mamanta ta yi saurin hararta ta ce, "Alhajin zai aiko a kira ki ce ba ki zuwa. Wuce ki ban waje." Tana shagwaɓa fuska ta ce, "Mama." Ɗaga mata hannu ta wanda ba a son ranta ta bi bayan Khalifa ba. Daren ranar ma sai da Abba ya zo mata yana mata sambatun maganganu, shi ma sai da ta kusa yi masa ihu kafin ya tafi. Tun daga ranar Nasirin ba ta da walwala, don kullum Abba sai ya zo mata, yana sambatun irin son da yake mata. Kwata-kwata a halin yanzu hankalinta a tashe yake, ga shi Mama ta ƙi yarda ta dawo wajenta saboda kimar Alhaji da take gani. Nasirin har wata rama ta yi saboda rashin isasshen bacci, don kullum da fargaba take kwana. Yau ma tana zaune bayan isha'i ta ji an turo ƙofar, cike da tsoro ta miƙe, a zatonta Abba ne. Juyowa yana haɗa hannayensa ya ce, "Sorry wife, na tsorata ki, ni ne." Ya faɗa yana ƙarasowa bakin gadon ya zauna. Cike da fargaba ta ce, "Ni dai ka tashi kar ka ja a ganka a yi mana wata fassarar. Don Allah kar ka ja min matsala." "Kwantar da hankalinki wife. Ba su nan, daga mama har Abba sun je dubiya. Kin san kwanan nan na yi juriyar kewarki fa." Yana ganin yadda ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ta ce, "Ina yini?" Hira ya dinga janta da ita tare da bata wayar shi ta yi kallo. Tuni ta wartsake har bata san dare ya yi ba, saboda ɗauke mata hankali da kallon ya yi. Kamar daga sama suka ga an banko ƙofar. Ba Nasirin ba hatta Ashraf sai da ya tsorata. Mama suka gani tsaye tare da Abba. Tsawa mama ta daka masa ta ce, "Don ubanka daman baka rabu da shegiyar yarinyar nan ba, shi ne har kake lallaɓowa so kake ka ɓata mata tarbiyya. Na rantse da Allah Ashraf baka rabu da yarinyar nan ba, komai zan iya yi maka." Kafin ta maida kallonta ga Nasirin da ta tsure ta ce, "To farar munafuka, ta nan kuma kika ɓullo? To wallahi ki sani Ashraf ya fi ƙarfinki. Yanda jirgi ya yi wa keke tazara to haka ɗana ya yi miki. Kin yi maitarki ki gama, amma ɗana ya fi ƙarfinki, banza marar asali da galihu irinki. Ki ci gaba da nacewa ɗana ki ga abin da zan yi miki, 'yar matsiyata." To masu saurare, bari mu dakata.